Alhamdulillah, wa sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd. Yan uwa musulmai, kowa da irin matsayinsa, tun daga shi babban sakatare janar da ya sauka yanzu, shugaban kwamitin marayu, shugaban ƙungiya a nan jiha, shugaban kwamitin marayu na ƙasa da kuma na FCT, sauran manya-manyan malamai da suke nan wurin, 'ya'ya marayu da iyayensu da sauran 'yan uwa da suka halarci wannan wuri, ina ƙara jaddada mana gaisuwan addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Babu shakka irin wannan lokaci baya bukatan dogon wa'azi da dogon tunasarwa. Kowa na iya ji a jikinsa duk lokacin da ya ga maraya. Wanda yake son imaninsa ya karu, ya kama maraya ya shafa shi, ya riƙe shi. Duk gidan da aka samu maraya ana kulawa, gidan na rayuwa, Allah yakan sanya albarka wa gidan. Kira da zan yi shine kwamitin marayu ya kamata su ƙara zaƙewa, su ga cewa ba kawai marayun nan da suke da, wato ba su da galihu, da ake kulawa da su yanzu, ake kawo taimako ake ba su ba. Akwai marayu masu galihu waɗanda an mutu an bar musu kuɗi mai yawa, amma danginsu da 'yan uwansu waɗanda suke neman su cinye wannan kuɗin marayun. Ta yi wannan maraya ya rasa yadda zai yi, babansa ya bar dukiya, ya bar komai, amma ga dangi ko wata hukuma ko wani wuri na neman ta cinye wannan kuɗin. Allah Maɗaukakin Sarki da ya tashi magana akan duk mutumin da za a bar mishi maraya sai ya zamanto mawadaci ne, cewa Allah ya yi ya kame, ya daure, kar ya ci kuɗin maraya. Amma wanda ya zamanto talaka ne, ba shi da shi, kuma aka ba shi kuɗin maraya, to in zai ci, ya ci ta yadda shari'a yake, ma'ana ya riƙa juya kuɗaɗen cikin riban da ake samu, ya zama yana amfana da shi, kuma dukiyar na ƙaruwa. Faman kana ganiyan.
فمن كان غنيا فليستعفف ومن كان فقيرا فليأكل بالمعروف.
Fa iza dafa'tum.
فإذا دفعتم إليهم أموالهم فأشهدوا عليهم وكفى بالله حسيبا.
Saboda haka sai kenan kun ga Allah ya mana togaciya, wanda duk ya kasance mawadaci an ba shi dukiyar maraya, shedan na iya shigowa ta ko'ina ya ga cewa ga kuɗin da yake ba ainihin wato kuɗi ba ne, kamar kuɗi ne wanda yake mai sauƙi faɗo a hannunsa ya cinye. Shedan na iya zuga shi. Sai Allah ya ce wa man kana ganiyan falyasta'fi, wanda yake mawadaci ne ya kame. Wa man kana faqiran falyakul bil ma'ruf, wanda yake kuma talaka ne to ya ci, amma ta hanyar da shari'a ya yarda a juya a yi kasuwanci, in an samu riba ya ci daga riban, sannan dukiyan kuma ya kama karuwa. To waɗanda kuma har yanzu aka bar musu marayu suna tsaye a kai, amma marayan nan ya kasance wadda ke ba zai iya riƙe dukiyar ba, zai yi wasa da dukiyar ko ya ɓarnatar da dukiyar, bai san amfaninta ba. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce kar a bashi dukiyarsa, domin ya kasance wani irin wawa ne wanda in an bar shi da dukiyar zai je ya cinye, ya ɓarnatar da dukiyar. Su ma kwamitin marayu su sa ido akan irin wannan. Wanda ko mawadaci ne, wato mahaifinsa ya mutu ya bar dukiya, sai ya zama 'yan uwa na neman su cinye dukiyar, a sa ido a ga cewa an tsaya an taimake shi. In ya kama ma a yi shari'a ne, a tabbatar da an tsare wannan dukiyar daga nan har Supreme Court. To ita wannan kwamiti ta tsaya ta taimaka wa wannan, domin in ta yi haka ta yi abin da ya kamata. Kuma shi wanda yake ƙoƙarin cin dukiyar maraya, Alaramma, me yake sawa cikinsa, me yake ci?
إن الذين يأكلون أموال اليتامى ظلما إنما يأكلون في بطونهم نارا وسيصلون سعيرا.
Yaya? To kun ji abin da Allah ya ce, masu cin dukiyar maraya da zalunci wuta suke sawa cikinsu, wuta suke ci. Don haka ku kiyaye haƙoƙin masu rauni. Ku.
Kuma da aka baku amanan kulawa, ina ƙara yabawa shi Matawallen Digi, Matawallen Sunna, Matawallen Izala, Abdullahi Abdulmalik Digi. Tsayayyen mutum ne ƙwarai da gaske. Ba mu iya tsarkake kowa, amma muna kyautata mishi zato. Ya tsaya ya yi abin da ya kamata, kuma yana sa ido 'yan majalisarsa da sauran waye ya ga cewa an kiyaye. Ina ƙara yabo da jinjina da addu'a ta musamman ga Malam Muhammad Kabiru Haruna Gombe. Cewa yake in an kawo wannan kuɗin maraya, duk abin da yake tarawa sanarwa kowane rana, kun ga abin da yake shiga. Amma cewa yake in kuka ɗauko sisi ko naira kuka kawo kuka bani daga wannan kuɗin da ake tarawa na marayu, ban yafe ba, Allah ya isa. Na shaida wannan, kuma kowa ya shaida wannan. Ya nuna kenan yana nema ne a tara wa marayu, a tausaya wa marayu. Irin abin da yake, Allah ya saka mishi da alkhairi. Allah ya ƙara taimakonsa, ya ƙara taimakon wannan ƙungiya, ya taimake mu baki ɗaya, shi mana jagora. Kuma da wannan nake kira ga sauran gwamnatoci, ya kamata su gane cewa duk mutumin da yake neman Allah ya taimake shi.